Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutane sun fara gajiya da irin ruguje-rugujen da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida yake yi a jihar Kano. Tun bayan rushe babban rawul ɗin jihar Kano wanda aka yi a daidai gidan gwamna, inda mutane suke ta cewa wannan kawai haƙida ce irin ta Abba Gida Gida da shi da mai gidansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Inda suke cewa ta yaya kawai su haƙida za su dinga dubawa za su zo suna ta ruguze-ruguze a jihar Kano. Inda mutane suke cewa wannan kawai hassadar da take tsakaninsu ce da su da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mai saurare, har kullum muna daɗa dai roƙonka da idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kake a faɗin Najeriya har da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Wannan ruguje-ruguje ɗin da Abba Gida Gida yake ta yi a jihar Kano, mutane sun fara ƙosawa da irin wa'annan ruguje-ruguje ɗin da Abba Gida Gida yake yi, inda mutane suke cewa kamata ya yi ya zo ya duba akan wannan tsadan mai ɗin da ake ta yi a jihar Kano. Kamata ya yi ya zo ya duba da ƙuncin rayuwar da talakawan jihar Kano suke ciki ya fitar da su. Amma bai kamata a ce daga hawansa ba ya ta ruguje-ruguje don kawai ya ɓata wa wani rai kuma don ya faranta wa wani. Inda mutane suke cewa gaskiya wannan haƙidar tasu ta isa haka. U-turn ɗin ma ba su bari ba na wajejen gidan gwamna, wanda kowa ya san wannan U-turn ɗin a yawanci za ka dinga ganin shi a hoto a jihar Kano.